Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsakuro masu kallon dambe. Kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya na sabuwar shekarar nan da muke ciki, shekara ta 2024, mun sake lalubo Lagada, ɗan dambe na ɓangaren Jamus. Kuma muna tare da shi a wannan tattaunawa a wasu batutuwa wanda za ku, in kuka bi mu cikin wannan shiri kai tsaye, za ku sha dariya, ku sha wato ku samu kuma abu na ban al'ajabi a ciki. Lagada, barkanka da sake shigowa wannan zaure. Da mun dai wannan zaure ba bakonka ba ne a wannan lokaci, kuma wannan zaure yana lalubo ka lokaci bayan lokaci domin ya tattauna da kai, domin nishaɗantar da masu kallo. A mai hawan jini ma hawan jinin sa ya sauka, mai kuma wani ɗan ciwo dai wanda in aka ɗan bashi dariya zai ɗan sauka.
Ya warke.
Eh, sai ya warke ko. To Lagada, barkanka da shigowa wannan zaure namu.
Yauwa jama'a, assalamu alaikum. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Allah ya kawo ni na dawo yau.
To Lagada, wannan rana muna tare da kai kuma a wasu batutuwa. Kafin ma dai mu shiga wannan tattauna ka'in da na Lagada.
Aliyu.
Na ga fara ta yayin aju.
To.
Wai kai Lagada, an ma taɓa maka ajo ko tun da kake a duniyan nan? Eh, ina kamar ni ban taɓa ganin an ma ajo fa.
Gaskiya ni dai tun da nake a rayuwata ba a taɓa man ajo dai da ake ajo, ni dai ba a taɓa man ajo ba.
Wanda za a haɗa a tara maka abin alheri.
Masoya, wannan ya zo ya kawo, wannan ya kawo, idan kai mai hankali ne ka je ka sa a kasuwa. Ni da gaskiya ba a taɓa mun ba.
Eh, ba a taɓa maka ajo ba.
Ba a taɓa mun ajo ba.
To Lagada, me ya faru ne? Dan banka ce bata kai ba, ko kuma dai me ya faru ne? Eh.
To dai a baya dai yau wajen wata 9 kenan da ƙin yi min ajan. Kuma na ɗan yawo na daddaɗe a gidaje wanda ya kamata a ce gaskiya dai ya kamata a ce an mun ajo. To shi ka san ajo wani irin abu ne wanda ciyamomin namu wani zai ce zai ma ajo, sai kuma aiki mai yawa. Amma ni dai a nawa tunanin, ni dai yanzu ai na kai a mun ajo. Na kai a mun ajo.
Ko ba a taɓa maka ba?
Kuma ni gaskiya ni ba taɓa mun ajo. Kuma ni har yanzu ina so in kafa rekod na ajo. So nake kawai kallon kowa nake yi in gani wani ciyaman ne zai fara mun ajo a rayuwa ta ya kafa rekod.
Ya kafa rekod.
To ka san kowa da yanayin lissafinsa.
Gaskiya ne.
To dai cikin ikon Allah dai akwai kwanaki dai an ɗan so a mun wani abu a group ɗina, kuma abun wasu sun yi kuma wasu ba su yi ba. To ka san lokacin da zaka ce wa mutane kawo, lokacin shi kuma wani fa ba shi da shi. To mu ni ajo na da nake buƙata a mun a yanzu, na san zan samu alheri ajon da za a mun, kuma zan samu addu'a. Tunda ko yanzu ita ce ta kai ni inda ma ni bana tunanin mutane suke yawan kiran lambar waya ta ma.
Wasu turo alheri.
Turo alheri, wasu kuma na ɗaga ma su ce wai anya ku ni ne, saboda ni na je inda ni ban san na je ba. Sannan kuma ko da a ce na san na je, charity na ni bai ce in wulaƙanta wani ba. Duk wanda ya kira ni a waya ina ɗagawa. To ni yanzu Aliyu, abin da yake ƙara ƙona min rai a rayuwata, ai na ci ajo.
Gaskiya ne.
To.
Ko don nishadantar da mutane da kake, ya kamata a zabga maka ajo.
To ka gani. Da haka yanzu abin da nake so in biyo a rayuwata ni yanzu, ajo bai in ko da bai yi ba, a cikin hirar nan da muke yi, kai za ka mun ajo. Ba wai sai ciyaman ya mun ajo.
Gaskiya ne. Eh, kai gaskiya ne, masoya tunda suna nan ba.
Masoya tunda suna nan, kowa yana kallo na, Cote d'Ivoire, Algeria, Libya, Saudiya, ina ne, kowa yana gani na. To ina da ajo nan gaba, next hira idan zamu in dai ajo bai zo ba a wannan nan da azumi, to za a mun ajo a cikin hira.
Gaskiya ne.
Zan yi ajo da kaina, zan wa kaina ajo kamar da naɗa kaina a sarkin zagi lokacin Alƙanin Bello. Zan wa kaina ajo, zan sa manyan kaya in zauna, zan kira Labaran gashi kusa da ni.
Ranar ma kai tsaye za mu kai tsaye za mu haska.
Ranar Kai tsaye za mu haska ajo na. Ba wai sai a gidan damba ba.
Gaskiya ne. To Lagada, wannan kai a matsayin ka yanda kake dambe kuma kana nishaɗantar da mutane, kuma gashi ka ci ba a taɓa maka ajo ba, amma me ka hanga kake ganin ya hana a yi maka ajo nan ne? A'a, rashin baka zama in ka zo baka ka san shi ajo fa sai ka dan daɗe a gidan dambe kai wa mai dan gidan Ƙungiyar dambe dan wahala.
Wahala ba.
Ka ɗan yi masa wahala kafin sai ya duba cancanta, kuma sai ya ce ya samu ajo, kai ma ka amfana.
Ya koran ka ya
Ci mu ci ne, ka amfana, shi ma ya amfana. To ko dai baka zama a gidan dambe ne ka daɗe, tsilla tsilla kake, ka tsallaka can, ka tsallaka nan?
A'a, na muka misali da Kano. Yanzu Kano shekara ta nawa a Kano? Amma sai wannan aka mun jeka da halinka.
Eh, me je ka da halinka?
Ajo da ake yan dambe wanda zaman da kake da mutane kawai dai in yi za a maka ne kawai ba dan halinka ba. Kawai za a maka dan halin zaman da kake da mutane. To an mun wannan abin, ciyaman din Litiya taɓa mun irin wannan abu. Gab da azumi saura kwana 3 aka mun wannan abu.
Eh, me ka samu?
Na samu ₦70,000.
Eh, kaga an dan tsinta ai.
Kai da halinka. Ranar na je cikin kwana 3 na je na siyo dabino da kwakwa da meye da lemon tsami. Na je na kasa a unguwa kawai na ci gaba da siyo. Na burge mutane da yawa ma, mutane suna cewa gaskiya yaron nan ya burge ni. To ina fatan wannan azumin ma hakan nake so na yi. Da ni ba na zaman banza.
Dan samu dan sana'a da azumi wanda ba sai ka dinga roƙe-roƙe ba.
To, ka gani? To ina sana'a, ni ba zan iya biyo mutum waya ba in ce turo mun kuɗi. In ga tuna wa mutum waya, sai dai dan uwana ne ko kuma kawai a hira da muke da shi ya kai ya san halina kawai. Amma ni gaskiya ban da wannan abun nauyi ma mutum waya in ce turo mun kuɗi, sai dai in kakarewa ta kakarewa.
To Lagada, ai an ji ana jin kishin kishin wai Bambarewa zai maka aju wannan zaman. Ka samu wannan labari ko kuma dai kai ma a baki na ka ji magana?
Gaskiya dai mun samu zama da jama'a da yawa a yan kallo suna cewa in tsaya, yana da wannan abun na adalcin yin ajo. In mutum ya tsaya iya mai ajo, to ka san shi kuma ita a rayuwa hangen da ake yi na farko ma suwa ka fara tarawa a gida. To amma su ciyawan mu lissafin da suke yi, waye mai jama'a da kuma yanayin soyayya da ake ma shi ajo fa, in dai za a kafa maka ajo yan kallo ba zo bai da amfani.
Ba shi da amfani.
To ni kuma insha Allah in dai an samun ajo yan kallo za su zo, ya ce zai mun ajo, to ka gani ban sani ba ko zai yi din. Idan ajo zai yi, ni zan tsaya a Maraba. Idan kuma ajo ba zai yi ba, zan tafi Lagos. Da can ko da ba a mun ajo ba, in aka aja na a fili aka wani dukan tsaya, in na iyo na fita da gudu ina samu.
Ka dan rage ta.
Na in rage ta, in tara kuɗi in tafi gida in azumi.
Gaskiya ne. To Lagada, akwai wani batu, bara mu fita daga wannan batu na magana aju. Kila ajin yana nan tafi, kila wani ƙungiyar ya ji ka, kila zai kira ka ya ce, "Lagada, to zo in cancaɗa maka aju."
To Allah ya sa.
ka Aje record. Ko ba haka ba ne?
Ajo ko ni da kai zaka iya bin ajo, ba wai sai ƙungiya ba. Ko kuɗi mutum in turo min ya yi mun ajo.
Ajo ne.
Ajo ne.
Gaskiya da mu ajan ai tara kuɗi ne ajan.
Kuɗi ake tara dama.
To Lagada, akwai wani batu wanda masu kallo suka ce bara wai a tambaye ka. Wai ka tashi daga nan Maraba, ka tafi Katsina. Kana zuwa Katsina sai aka ga an tuntsire ka. Eh, wai wani ya kawai ka tsaya kawai sai ga aka ga kif, sai aka ga Lagada ya samu waje Kwanciyar sama, kwanciyar ka samu waje kai.
Makware ne. Makware ne.
Da wai me ya faru ne ka dan Allah?
To makware dai mun taɓa dambayar shi. Da daɗewa aka taɓa cewa makaho ne, ai na baka labarin. Shi ba makaho ba ne, ya ci ubana sosai. Ya kwakwaɗo ni. Aka zo aka raba wannan wanda ya raba da aka ta har 500 na bashi. Saboda na sha wahala.
To daɗin raba da kaji.
Eh, daɗin rabawa da ne. Oh, kai ya aka yi ai wannan makaho ne, ce a Allah ya tunda Allah ya sa ka cece ni, Allah ya turo ka ka karɓan ya magana wani makaho ne. To yanzu za koma ce in koma ina? Ai ni da shi dai ma da tsawon sallah. Ni ba zan koma filin damben nan ba, na tashi haka. Dan sako zai zo ya nace na tashi haka, kaga haƙuri na rabi ya cire min rabin haƙuri. Ni ba zan koma ba, wannan ba makaho ba ne, wulakanci yake mutane da renin wayo. Sai dinga rufe Idon haka ɗaya, sai ya buɗe ɗaya.
Yake kalla ido.
To shi wanda yake ne wani 500 da na ga ya rufe wannan din, sai na je na bi wannan mara kyau, ina zuwa jin da gau ya buge ni. To kuma dan da muka yi da ta Katsina wannan karan, ya zo ya ce za mu yi dan mun, to ka tsaya, kuɗi kake so? Ya ce kuɗi yake so. To tunda kuɗi kake nema, zan nemo mana kuɗi. Ka tsaya, turmi na biyu za mu yi zamba serious, in ka buge ni ka buge ni. Na ɗaya ma za mu yi damba serious, na uku kuma duk abin da na yi kai. Ashe mutumin nan bai da lafiya. Ashe bai da lafiya.
Eh, wajen rashin lafiya.
Ana mai wankin kai. Ni ban sani ba. Billahi lazi ina zuwa mun yi amarya. Kawai na ya
A wai jira mana, jira da Allah Lagada. Wai shi me yasa ka ce masa damban farko, turmi farko za ku yi damban na biyu za ku yi dambe.
Serious, saboda 'yan kallo za mu yi
Damban uku kuma me kace ku za ku yi?
Damban uku za mu yi comedy. Duk abin da na yi kai.
To ko dai bai fahimci comedy ba ne?
Ya gane ba lafiya. Ni ban san bai da lafiya ba ai.
Makware. Dama tunda na kawo shi a gurɗe, to ashe kwakwalwar ma a gurɗe take.
Sai ka ce masa to damban uku.
Dan wani uku.
Eh, turmi na uku.
Za mu comedy mu samu kuɗi tunda ana son wasan mu. Ya ce min ya yadda, ashe ba ma shi yi magana ba, a jini ne ina ga magana. Wallahi.
Da kuka zo turmi na uku, sai me ya faru?
Turmi uku kawai na ce mai amarya ka za aka kiɗan mamma, aka mu kiɗan mamma. Mama, eh, ƙarya ne, ina wani kamar gaske. Ashe ƙarya ce, ina zuwa na gaya ma kawai ne kari na haka. Ashe mutumin nan ya manta.
Kai ma kana jira, kai ma kana jira shi ma ya haka.
Shi ma ya haka. Kawai zai ne ma ka gawu ya samu a nan. Wutsiyar baki na ya jefe ni. Ha? Ashe mutumin nan daga ba da lafiya. Aka zo aka ɗaga ni tun a ƙasa ma nake haka. Na kawai na gaji, na ce oke yayi. Aka zo aka zagaya drama kuma ta biyu. Aka zo aka zagaya, shi wanda ya buge ni. Sai da na samu 12,000. Da ke samu 600.
To, ka kuma ka haɗa 12,000.
Ni ma ya 12,000.
To.
Makware ya yi dambe. Kuma ya ce mun gidan tahe ne. Ya yi dambe an taya kuma da ya zagaya wajen ƙungiya yana cewa wani Allah ya siya mai wando sabo. Kai da kai kisa ka zo kana cewa ƙungiya siya ma sabon wando. San an duma na je bai 1,000. Sai ce ya gode, ya gode, gobe ma za mu ƙara mai to gobe ma za ƙara dambe.
Bayan ka ce ku comedy ya Eh.
Da ni za ka yi dambe. Halin ka ƙi min shawara ta, gashi dai kai ka buge na, amma ni na samu 12,000. Ka kusa cire mu haƙori guda biyu. Ni ba zan ƙara dambe da kai ba. Har na tawo matsayi yake mi dambe, na ce ba zan ba. To ka ji abin da ya faru a Katsina.
To wai Lagada.
A shafa ya zo ya kama hannuna. Ai na gaya ma Lagada, yaƙin da ya ci waye, ya ci waye, ya ci yar mage, ya ci baban Sama'ila, bai ƙyale ba kwari, yana tura ne gana kame. Ka je, ya ce ba zan je ba. Ba zan je ba. Na tashi. Ƙara dukkan gida na ce mai na tashi. Kawai na tayi. Shi ne ma bayan kwana 2 na to ajan bagon alkawaji, ga yana har yanzu na tsaya a Maraba.
Lagada, ga ka a Maraba yanzu. Kuma a wannan gari na Maraba akwai wani dambe da ka yi ranan nan, wanda damban da kun yi dambe da wani yaro, amma an ga ka zura a guje. Da ka zura a guje nan sai ka je ka makalkale Referee, alƙalin wasa kenan, ka makale a bayansa.
Ref.
Wai me ya faru kai haka ne?
Wahala na sha mana.
A'a, to yaron nan an ga kuma ka fi ƙarfin ka kuɗo shi.
Aliyu, duk wannan da ba ai. Ihu ake ta yi. Yanzu mai hannu ba ciwo ne ba. Ai ba ku san na ji ba. Yan kullum ba san na ji ba. To ranar da ciwo a hannuna ka gan shi nan. To amma ni ban wa ciwon garaje ba, sai ya warke. Wannan gudun da ka ga na yi, wani gudun ai ba a sani ake yi. Wannan kuma na fita da gudu kamar irin an biyo ni ɗin nan.
Ai an ga ka karce ne kamar ka bi zomo.
Da ai akuya ce ma. Wani zo ne ba. Akuya na gano na gudu, Allah ya taimake ni karo da wani rabin a gabana. Ai ko ina zuwa na saka rabin nan.
Eh, ya cece ka.
A haka fa na riƙe dan ma iya riƙewa. Da mai mana jiki dan uwana ne, nauyin da aka kama ya an sama. Na rikukume shi. Shi kuma haka yake ya biyo kura zai buge ni. Na samu na sha da kyar. Wahala ce ai wannan gudun, wani ma ba a sani ake yi.
To ai Lagada, an ga bayan kayi wannan makalkale shi din kuma sai aka ka ƙara dawowa, ka kuma kun ci gaba da dambe kuma ka kukuɗo shi. Zuciya kai ko kuma dai me ya faru?
Kawai kuɗo tuna dogo ɗan mai gudu tuna. Ni ma ya taɓa kuɗon da gudu. Bayan sati ɗaya
Kafin ya koma arewa, kafin ya koma arewa ko?
Bayan sati ɗaya zo na sumar da shi. Shi ma wannan kawai fusata ne. Ka san duk abin da kake a wannan wajen akwai lokacin da ya ka fusata.
An ga Lagada, wannan zuwan kamar ban nan akwai yaron da kake dambe da shi, an ga wai kana canza salon dambe. An ga hawar dafa kake kana irin Eh, Lagada.
Irin shegen nan. Eh, dama ai dan ban zan yi ta serious. Zan yi iyayi na, amma kuma in dai na saka wasa dan yi raha. To zan saka a yi raha. Saboda ni buri na in na yi damban kawai, in na yi dambe, in dai mutum uku suka yi dariya. Insha Allah ni ma sha Allah ko biya buƙata ta biya.
Lagada, akwai wani dan gurmada da aka kana dambe da shi. Dan gurmada ne, kun yi dambe da shi wajen sau uku.
A biya yau kenan.
To amma dan shi ana cewa shagon BIO, amma ka san gurba da yawan su Fulani ne.
Fulani ne.
To amma a damban nan sai a ji suna maka shaida yaran Fulatanci.
Eh, shaida
Wai kuma an ji sai ka zo ka karɓi speaker ka ce wai wannan yaran da suke fa kai baka gane To ya wani kai kana fahimtar yaran da suke maka ko kuma dai abu?
Ni ban gane ba. Eh, na yi wani Fulatan waya ya gaya min fasara. Idan muna dan buzo nan shagon BIO din.
Wasu ne abokan shi na yan shaidan nan. Sai kare tana ce mai war ɗanɗa, war ɗanɗa. Ci uwarsa, ci uwarsa.
Eh, war ɗan da, war ɗan da.
War ɗanɗa, war ɗanɗa, ci uwarsa, ci uwarsa. Ha, to ni ban sani ba. Idan na kai mai rafa, shaida ce war ɗanɗa, yan ya kare na bani gau. Ashe cewa suke ci uwarsa, ni kuma yanzu daga ina matse shi. Mun gidan mu da ya diken sosai washe gari. A dar na kira no fulatani ya ce war ɗanɗa, war ɗanɗa, wai ci uwarsa, wai zai ce mun ai ci uwarsa, ci uwarsa ne. Kan ya ga yan dama na fasara hakan, wannan war ɗan ta mugunta ce. Ko ya ɗaurin ciki ko kuma ya ci uwata.
Eh, sai a ji su ne maka yaran nan, sai aka ka tsaya ka zo ka su ka ce kai ba gane wannan yaran da suke.
To Washe gari da muka zo muna dan da shi da na kwalo na kwalo na kwalo ya fara ce iya ba. To ƙarshe yanzu ma baya ban dambe.
Ba baka dambe.
Kwata kwatan aka ce ga lagara nan ma baya ban dambe. Jiya ke gara da ni amma da na same ni kwakwala mai a hannu. Sai kaga abin da ya mun jiya. Ni ma washe gari na mai. Shi ne wayo, shi ne yanzu baya ban dambe.
Ba baka dambe.
Baya ban dambe yanzu.
To amma Lagada, kai wannan war dan daɗin da ka ji suna yi, to kai me isa kai ma ba za ka, tunda ka dan fahimci me suke yi, kai ma sai kai naka salam ba?
Ni ma na gaya Najib. Ya dinga ce mun gangar gangar gangar. Gangar gangar.
Me gangar ɗin to?
Kwarfe shi, kwarfe shi. Ni dai abin da na yi a dan baya kisa ne. Kwarfe shi, kwarfe shi. Yana ce ni wato ka dinga ce mun gangar gangar. Shi ne zo kusa da kafafuwan shi kwarfe shi yake kawai. Tarɗe shi kawai a wuce wajen. Inda shi ma yaran shi yake mu, ni ma yaran Hausa ne.
An ga wannan yaron wanda kuke da wanda ya bi ka a gujen nan, ka zura da gudu. Ka je ka riƙe rafari.
Ya je riƙe.
An ga da kuka yi dambe, ba ta yi kisa ba, an ga ka sungume shi.
Sun kuma ne kuma na ji da nauyi, ashe ba yaro ba ne ba.
Eh, ba yaro ba ne.
Nauyi kamar kayan kabeji. Sai na sauke shi. Amma Kwala shi da ƙasa.
Da kwala shi da ƙasa za ka yi? To wai Lagada, wai damba da kake da war dan da ɗin nan ne yasa kwana biyu baka damba, ko kuma dai ba an ga kwana biyu baka dambe?
Eh, dama ba shi Ba ne ba, ai shi baya ban dambe.
Dan war dan da kai ka injury ko kuwa?
Wannan dan solan ne ya kai ni injury, wannan mai gashin dadan nan irin
Ah, to kuma kace dan solo, kuma kace dan solo kai ka
A yana solo yana dambe. Aka yi zaba nan Allah ya da shi kuma. Yana solo yana Kai, wani ba.
Ai ana ga wadan solo kamar mace ne.
Ba magana solo. Ai na haɗu tsaye a Lagos. Nura Shila. Shagon dan China. Na dake shi na gan shi gangan.
Eh, kuma dan solo ne.
Mutum bayan solo ma iya da ƙarfi. Wallahi dai samu a haɓa. Shine ai mun duka a kaina. In aka ce zo ka anshi kuɗi kawai, sai yanzu kamar an ce cucu cucu. Kamar irin magana yan China nan. Cucu cucu.
Shi wannan dan solan.
Dan solan nan. To akwai a cikin yan solo akwai wanda suke da zubin matan. Akwai na gaske. Wannan namiji ne na gaske.
Shi wannan wanda kuke da shi a nan Maraba. Ai ana ganin cewa kamar kai ba masa an kawai adam, ana ganin kamar kana cin ubansa. Amma shine aka ga ka zuba da gudu kuma ka zo da ƙarshe ka zo ka sungume shi, zaka maka shi da ƙasa.
Wani duka mun a haƙari na. Kuma ka san shi nan hana numfashi yake. Da ya tara na na numfashi ya ki tafiya. Haba malam, sai na juya ne tawa. Dama ni ai na gaya ma dama. Gamshashe hannu na ji shi guduwa nake. Barin ciki da na
Kai ba ka za ka yi na kai ta maza ba, Lagada?
Ta mazan suna kasuwa malam, wani maza. Na ba zan iya ta
Ba za ka tsaya kai jarumta kamar yadda 'yan damba suke, in an dake ka ka ƙara shiga ba?
Ba zan iya ba ni. Su suna da juriya, ni ban da juriya. Za ka wani an dake shi gaw amma ya cinye. Ni ba zan iya cinyewa ba. Kai ka ji me ake
Kamar Lagada, wai wannan jauriyar da 'yan damba suke, wani abu suke sha ko kuma dai?
Billahi la ilaha illa huwa, ba wani abu. Akwai dai wanda suke shan wani abu. Amma samun abun da za a maka naushin ka cinye ma aiki ne kawai. Zuciya ce, in kana da zuciya yi kawai za ka iya. In baka da zuciya ba za ka iya ba. Ni ma akwai dukan da ake min wani lokaci in cinye.
Za ka ga misali yanzu kamar ni, in bugewa kawai ne zan ji wurin ne mun zafi, amma sai ka ga ɗan damba an narke shi, an narke shi, an narke shi, daga da sai ga ya kyam kyam.
Wani tunawa yake sai yayi wannan abu yake samun kuɗi. Juriyar sai an tayi zai ci uban shi.
Allah.
Da yawa wasu ya an tayi zaka je ka tausaya wa mutum.
Allah.
Wallahi Allah.
In an tashi.
Eh, ai yanzu akwai wani abu inda mutum kirkiro, wani irin wani ba da lamani. Za ga mutum ya ma haka wai ka daka.
Eh, ka daka.
To ni da zan ba da wani lamani, bayan na ba da lamanin riga babu riga, kuma na zo ba riga, kuma wayan saki jiki wai a dake ni. Su ma A'a, ba zan ba da lamani ba.
Kai ba ka ba da wannan lamunin ba?
Ai wannan baka lamani a cikin a wajen hira. Mu tattauna.
To misali Lagada, misali wannan dukan da kake gani, kaman ka san zaka ga yan dambe, akwai yan damben da zaka ga bayan wannan ba da lamunin, za ga mutum zai zo naɗi sai ga yayi tsini da naɗinsa.
Hannu ba?
Eh, a naɗinsa.
Shine da yayi haka.
Eh, to idan yayi wannan tsinin, wai in ya daki mutum Daidai ne da wanda in yi naɗin sa daidai?
A'a, ba daidai ba ne ba.
To me bambancin?
Ni wannan abun a hannun bago 'yan sanda ma na fara ganin shi. Sai 'yan mage ke yi. Shi ne 'yan mage ke cutar mutane da iyaye. Kuna takewa da shi minti 1 bakin ka ya raga-raga. Ko shayi ba za ka sha ba. Ni ku nake so in ji tuwo.
Da wannan tsinin?
Da wannan tsinin da kake gani.
To wai me yasa to ba a hana wannan tsinin a harkar dambe ba?
Wasu an hana, wasu kuma ba su hannu ba. Kamar Kano da suke da doka, 'yan mage ai sun hana shi yin wannan tsinin. Ban sani wani ko ya dawo yi. Kaga babu 'yan sanda ma baya yi yanzu, amma kuma wannan satin ma na ga yayi shi. To wannan tsinin baya hana abu ya mutum, amma mutum abokin neman abinci ka zo kai tsini a hannunsa, ka ji mai rauni, gobe da wa za ka yi? To mun yi dan da 'yan mage a Katsina. Wannan tsinin yayi, sai da ya gama da gargaje na ake nuna wai tsini, na ce daga baya kenan. Sai da ya gama cin uba na faffasan baki ku ce wai tsini kan a take za ku faɗa min ai.
Eh, ka ce tsini inda ba za ka yi ba to?
Ba zan ba, baki na haka normal normal ba. Ana fara mun da baki na ya fa. Ni ya kakkauce.
Eh, misali daga da za a ga in kai dambe sai aka zo ka ba da manka dan abokin damben ka 500 ko wani abu da ya sauka. An ga kai kusan kana daga cikin wanda ka ɗauki wannan salon, me yasa kake haka?
To gaskiya dai ni kawai dai ni ba na so mutum idan bar shi bai samu kuɗi ba. So ka sa akwai wanda suna nan suna kallo na da yawa. Yanzu a ran abin da muke da kai, kaga wasu, ka san an ce bakinka harshenka. Ni gaskiya rayuwa ta ce a haka, ba na son in ga abokin neman abinci na ko kuma abokina na unguwa ba shi da kuɗi ko kuma bai ci abinci ba. Dan na sha yin abu da kyauta da abin da ni zan iya rasawa ma, saboda na san zan iya samu ni in na bashi ban faɗi ba.
Gaskiya ne.
Yasa ga mun yi dambe da mutum ko ana tashin ɗauko 1000 in bashi ko 15 ko 500. Wannan abun na riga na saba da shi.
Lagada, an ji ka ce da azumi kai kana sana'a. Me yasa ka zaɓi? Za ga wasu 'yan damben kuma wasu 'yan damben ko gida ba sa zuwa, daga inda suke nan ba su je gida ma su yi azumi a gida ba.
An hau kenan.
To me yasa kai ka zaɓi kai sana'a kuma kwakwa da dabino da azumi?
Eh, gaskiya sabo ne, na gaya ma charity ne, charity begin at home. Idan ba ka da ita, ba ka da ita. Kamar zagin babba a waje da kuntatawa ƙananan yara, duk wannan inda ka samu asali mai kyau a gida ba za ka yi shi ba.
Haka ne.
Kuma wannan sana'ar da ka gani, ni ba abun da fa da bana sayarwa ba. Ka gani nan na koma gida ina abubuwa, ina yin na fi ƙarfi ma a gwanjo da kayan bal da safuna haka. Yanzu haka akwai yara da suke using da kayan da na bari ma a cikin Wambai. Je suna haka da sauransu. Kai ta kai ta kawo ni kaya a jikina ma na saka mai kyau. A ce kai wannan yaron ya dinga kawo mutane kaya jiga jiga, zan iya siyan ma da shi in saka wani yanzu. Dan gwanjo in ya kai dan gwanjo zai maka wannan abu. Sai kuma magana akan waɗanda ba sa zuwa gidan iyayensu. To wasu ka san mu haka tamu ta haɗa gayya da yawa. Wani fa wallahi bai sama ya je gida ba.
Saboda me?
Saboda ya aikata wani abun.
A'a.
Suna nan na gaya ma da yawa wasu ma.
Kamar yaya aikata wani abu?
Wasu ma sun fito daga gidansu ne ba su da iyaye. Wasu kamar da na taɓa faɗa a baya. Wasu haka yan ɓangaren da ake wani rigime-rigiman ne, suna nan aka samu matsala a gida. Can kuma iyayen sun bar gida. Ba inda zai je in ba nan ba. To amma ga iya mutane rashin mutunci. Kamar can ka baro gida ba labari. Wani kuma iya da inda zai koma gidan. Kawai iskanci ne. Ba zai koma gida ba, za ga sai make shi ake. Ko kuma ga iya samun kuɗin ka rasa ina yake.
An baya tana da wani abu.
Baya tana da komai. To amma in dai zuciyarka zaka irkace ta akan wai dan baka ɗauka sana'a, to insha Allah Allah zai taimake ka.
Daga da an san ana yi 'yan dambe zargi, ko in ce ana yi 'yan dambe zato ko zargi zan kira abin da shaye-shaye. An ga kai baka shaye-shaye, ko kana shan wani abu ne kai ma?
A'a, ni dai gaskiya ba zan wa Allah ƙarya ba. Lokacin da ake shan shishan nan a Kano, ina ɗan shan shisha. Nan har sabuwa na siyo. Amma daina ta kasa akwai abin da aka ce an hana sha. To daga lokacin wani kuma Allah ya yi mai. Tun daga lokacin da aka hana shan shisha a Kano ma dai shikenan.
Amma za ga 'yan dambe wasu za ga suna shan wiwi, wasu gashi nan wasu shaye-shaye dai, ba an ce duka ba ne.
Ba duka ba ne ba.
Kai an ga baka shan ɗaya daga ciki.
Gaskiya wannan tambayar ma da kamun, akwai wani lokaci da yayana ma ya taɓa min ita. Ina ƙofar gida ina wanki, kawai ya gayo suna wucewa, "Allah ya biya Lagada, Allah ya biya Lagada." Ya aka yi ne? Ina cau cau ina Allah ya biya. Ka ni ma kawaya ne a area. Ina area, yayana ya ce, "Zo mana Lagada." Ce ya Gaddafi aka yi ce wai da Allah me yasa baka shaye shaye? Kawai shi da dare ma tambayar da yawa. Kawai na ce mai Allah ne ya kare kawai. Allah ne, amma ana yin tsalle ai.
Sai mai tsalle ko ta ana yin faɗa. Ok, normal ne, to Allah ya kiyaye, riga ya kiyaye. Inda kai ma ya kiyaye ka, ya kiyaye ni, ka tambaye ni. Ko mamakin shi ya ga duk wani yaro in zo wucewa in dai baya Mara jin magana ne, zai ji ya ce wane.
Dole ana ganin ta na mara ji ne.
To kai ta kawo ma nan ne dai hanyar wucewar su. To kawai yi shaye-shaye dai zan iya ce maka sa kai ne, wani zama da abokai da wani wannan baya kawo mutum ya shaye-shaye.
Amma a cikin abokanka yan dambe Lagada, akwai wanda ka taɓa ya faɗa cewa kai ka daina shaye-shaye, ko kuma dai ko kawai kai dai ka dai zuba ido tunda?
To gaskiya dai abin da yake faruwa yanzu, rayuwar ta zama a wajen faɗa gaskiya ma za ka dinga gaba da mutane, sai kai baƙin jini, ka wuce ma a ce wannan karfan mu ya za sa mana ido. Yanzu ɗan shaye-shaye ma ni in yanzu mutum ya shaye-shaye, abokai na ga nan da yawa, ko kuɗi mutum ya zo ce in bai bashi nake ƙara gaba. Kuma wani abin zai can ya je ya siya abin da zai siya. Amma gaskiya ita an ta dole akwai yanayin zamantakewa da in muna yi da kai dan gaya ma magana. Akwai da yawa ɗan dambuwan da muke wannan abubuwan da su, ya ga mutum yana sha ma ya ɗan rage ya jajjanye, kamar wanda suke irin dambuwa ɗin nan, a ga shaye-shaye bai kama su.
Amma me yasa to me yasa ta shaye?
Saboda yanayin abin da suke trend nan da suke da ake a cikin filin, ana minti uku uku ne ina tani, ko su uku ne ko su shida ne. To kai yin da ya za a kai shaye-shaye a wannan?
Kai Lagada, kai ma da ba an ga kai ma gada kana ciki ba?
Ha, ni ba na cikin dambuwa Warriors, muna da fatan mu faɗa yi.
Ba ciki? To me yasa baka ciki?
To lokaci da ne lokacin.
Da ai na kama kaman kana ciki ai.
A bana ciki, muna zamantakewa dai ta muna da good contact da su, muna alaka da su sosai.
To kai ko dan comedy bai kamata su ɗauke ka ba?
To abin da na Allah ne, in mun shigo to in dai layi na ja na ba zai samu.
Eh, ni ma zai samu gaskiya.
Shi ne.
Lagada, akwai wani batu da nake so in taɓa ka. Zan ga yawanci ɗan dambe zan ga su da dada. Wata dadan nan me asalin ta ne? Kamar wanda yake kankan nan da yanzu.
To ita dai dada.
Sannan ya ake tara ta?
Tarihin dada iya da yawa.
Wai ni zan ga dadan nan wai gashin mutum ne ko yake zama haka ko kuma dai?
Gashin mutum ne.
Eh, to ya asalin ta yake kafin
Ita dai dadan nan da kake gani al'ada ce ta arna, ta Kirista. Idan mace ta haihu a Kirista, wai fa abin da ake ba da labari, idan ta haihu, in dan a coci aka haife shi a gari ko an samu cikin shi a coci, akwai irin masu haihuwa haka a aure kamar wasu mu a asibiti mace ta haihu, wannan ta haihu a waje. To su ma in ka haihu a coci ne ake barin wannan gashin a shi, ba a aske shi ma shi tun haihuwa.
To kenan ya zama kamar wani abin kirki kenan.
To sai ya zo kuma su Ɓangaren su. Sai ya zo ɓangaren kuma abubuwan da ya zo da irin wani zamani, sai ya zama da cewa wai in ka ajiye wannan to za ga wani ma tsoron shi ake ji, ko kuma wai sai ka kai shege. To kawai sai celebrity su ma suka ɗauka, in ka ajiye shi ma kawai da sai ka kai. Su kuma ma'aikata suna ta ƙoƙarin ya za a aske wannan abun da yake kan mutane. To zama a cikin kudu yake kawo mutum ai ya aske. To ni yanzu ai da ban da ita, da dan pub nake iya nan. To amma da na bari haka, to ni ka sa akwai wanda suke tara gashin na kwalliya. Ni yanzu ka gana na wasa ne ai. Zan yi wasa da shi babu cin mutunci. Ko mahaifiyata ta mun magana akan askin, sai take cewa wannan abun da kaje kai na yan iska ciki, ni dan iska ne. To ita ce a kai ba dan iska wani. To wannan askin na ajiye shi ne kawai furaha, a dan yi wasa ba wannan shi ma ko bana yawo kan haka sai zan saka hula. Yanzu ma muna hira ne ma na dan fito ni abun kallon irin shagen nan ne ma yasa na bar.
Amma me asalin sa?
Asalin sa shi kawai Kirista ne suke yin shi.
A'a, yan dambe nake magana, ba a Eh, me asalin sa yan dambe?
Su ɓangaren yan dambe. Wani abun da yake amfani da shi, wani kama irin ɓangaren shagon mada, wai an ce shi ma lokacin da ya iya da wannan abu. To amma wani gashin shi akan saka wani maganin a ciki, wani in ta tayi ta yi tsiri, to shine aiki ya fara yin kyau, ka gane?
Gane.
Wani kuma za ya saka wuri a kai, shi ma magani ne. Ba a so ya saka a wuya ko wani abu a nan nan din tana nan.
A gashin.
Eh, wani sai zai fito yake saka wurin shi, wani kuma yana kan shi. Amma wasu
To kenan duk wanda kaga ya tara dadan nan ya kai shege.
A sai ka kai shege zaka tara ta.
To na kai ma ka kai shege kenan.
Kuma na kai shege maka yana kallo na TV.
To ya ake tara dadan nan, Lagada?
Kawai ka bar ta kai ta, amma tana cin kuɗi ne.
Eh, ya cin kuɗi yake to kai?
Wajen mai aski a sa dayin a sai wani maya mai, amma ni ba na saka wani mai. Kawai na batta na je na ɗan yi dayin ina, alhamdulillah.
Yanzu in zaka haɗa ta yanzu sai ka sai wani mai ne kafin ta murɗe haka, ko kuma dai kai zaka murɗa ta da
Ban taɓa sawa da kaina wani mai wani ko Kawai ni dai na wanka dan wanke kaina, sai ga kuma ta yi kyau ta yaka.
Ya ake take murɗewa haka? Yanzu in zaka yi wanka kana wanke kanka?
Ina wanke kaina.
Da sabulu da soso?
Da sabulu da soso.
To ya ake wai ta murɗe haka tun farko ma ne, shine nake so in.
Kawai wanke ta ne yau da gobe, wankan kawai akai akai. Kana saka soson kana wankewa take murɗewa.
Yanzu ni gashi ina da gashi ai.
Ba kan kowa ba ne yake yi ai.
Ba kan kowa yake yi ba. Yanzu ni kana ba zai dada ba?
A kanka yayi laushi, ba zai dada ba.
Ba zai dada ba?
Sai dai tambayoyi.
Eh.
Eh, Lagada.
Sai dai tambayoyi.
Yanzu ni gashi kaga yanzu ga dadan ka akan kai, ni yanzu kai na kwata kwata ba zai dada ba kenan.
Kanka ba zai dada ba, ya saba da tajewa.
Ya saba tajiya.
Eh.
Da aka numa wani mai kuke sa ai?
Ba akwai mayamayan da ake sayawa na gaya, amma ni dai ba na saka mai.
Ai shine zaka ga duk dan dambe in dai kai har da wanda ma ba dan tashi ba.
Na ga iyaye.
Za ga yana yin dada.
Wai kai shege ai waya wani tarin gashi ne. Sai an fara cawa shege hannu yana ta kora kuraje.
To masu kallon mu, Lagada kenan muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu a wannan rana kuma ta Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan 1 shekara ta 2024 a wannan zaure namu na mu tattauna. Lagada, duk da cewa lokaci na hararan mu kuma lokaci ya kawo jiki, ka san kusan da mu iya cewa duk sati ne muke lalubo iri irin ku mu tattauna da su. To idan wato sati yayi, wato wani lokaci ko mu ce wani satin, in mai kowa mai komai ya yadda, za mu ƙara lalubo wani kila domin mu ƙara tattauna da shi. Lagada, kafin mu rufe wannan shiri, zan so na san Lagada yana da wani ɗan ban dariya da zaka ba masu kallon mu. Wai me kake da shi ne? Wani sako kake da shi wanda zaka dan nishadantar da masu kallon mu ne?
So sako na wannan kaga soɓo ne ai.
Eh, to ai kai Lagada kuma mun ɗauka za ka kawo mana Maltina, sai ka mana zoɓo.
A'a. Wani ne ya ga an saka Maltina ana wannan hirar. Shi ne ya mun waya, wai anya ku ni ba haushi ne? Sai ya zaka dinga tambaya ta ni ba haushe ni ba haushe ne mana. Ba da Hausa ake magana ba. To yi yasa ina to da soɓo. Saboda su tabbatar ni ba haushe ne.
Eh, zoɓo ba haushe yake son sa?
Soɓo na Hausawa ne ai.
To da me ake yin sa?
Da soɓo, soɓo duka shi ake a sha. Amma ga wasu ya ce ni to ga dai ni in ba haushe ne.
Wai daga sai na ƙara jini?
Wai ba?
Eh.
Yana ƙara hankali wai ne mana.
A wai ne?
Wai sun ce yana ƙara jini. Ga yanan dai.
To na gan shi ja ne ai.
Yi ja ne kamar jini. A naushe ka ga jini. To ni ma haka ga yana har so.
To kai zaka so Maltina, shi wanda zai baka zo ai haka Maltina ya kamata ya baka zo ka aje mana akan.
Wannan ma cewa ne.
Eh, ba shi ya baka ba?
Ba shi wani sai ne.
To Lagada da
Sai shawarwari akan a wannan godiya akan masu gidaje na ba su kirgu ba ne ba. Alhaji Nasiru Custom Abuja. Akwai dan Kulwan Zam na Sa Local Government Kaura Goje Ward. Malam Hudu mai cire aljanu, shi ma Kaura Goje na Sa Local Government. Akwai ba wannan Rubado. Akwai su mai gida Birnin Gwari Bauchi. Bauchi Birnin Gwari. Ga sanan dai barkatai sa Alhaji Musa waye. Duk dai mutane ina
Akwai wani mai gidanka nan da ya taba aiko maka da 5,000 wanda yake nan jihar Nasarawa ɗin nan, nan Maraban Nyanya, na manta sunansa, wanda ya taba aiko maka da kuɗi na aika maka na aika maka kana Kano.
Na gane shi.
Na dai manta sunansa, wannan sako zaka mika masa?
To muna mai godiya sosai, mutanen namu ne da yawa malam. Wannan da yawa namu.
Akwai kuma wanda ka bashi sarauta dan amana.
Eh, dan amana. Wanda aka bai ajiya.
Eh, Abubakar Sani.
Ajiyan ajiya kenan.
ABG. Eh, ajiyan ajiya.
Ajiyan ajiya kenan.
Eh, Abubakar Sani ABG Abuja kenan ko?
Abuja.
To shi ma wannan sako zaka mika masa?
Muna mai godiya sosai, muna garin Maraba. Sai Alhaji Yahuza IG. IG na yan sanda ne shi ma, yanzu haka yana nan garin Maraba. Wanda ya tura min kuɗin mota zuwa nan garin.
Akwai wani babban aminin mu kuma masoyin mu kuma mai gidan mu gaba ɗaya, a masoyin ku ne kuma masoyin Gurmaɗa ne, shine Alhaji Sani mai Royal.
Alhaji Sani mai Ya wuri local government.
Ya wuri. Eh, shi wannan masoyi ne ga kowa, yana aiko da kowa abin alheri.
Gaskiya ne.
Kudu, arewa da Gurmaɗa, amma kuma Gurmaɗa ne.
Alewa.
Alhaji Sani mai Royal.
Mai Royal.
Eh.
To ya gaya mai da Allah ne ma ya to min da ruwan gura da maɗa.
Eh, ruwan gura da maɗa. Da ba kuma Gurmaɗa ne.
Ruwan zalunci.
To wai yanzu kai, wai kai Lagada, yanzu an zo Gurmaɗa sun zo sun sai ka, za ka kuma Gurmaɗa?
To ai ni ba kude, ni gudu maɗa ne, kuma ni ba kude ne. Kuma ni ba are ne.
Kai duka ɗaya duk.
Ko ina ni na wani ai duk ina suka sayi ni ma ai sun yi gwari.
Ko?
Dama a cikin su nake. Wani ruwan gura da ruwan maɗa nake so, shi ma ya bani da Allah.
Eh, saboda kai ma ka dinga dan wanda ka daina gudun nan ko?
To. To ya kadu gudu maɗa sun sai wai ai ni an gura ne an maɗa. Ni ke shan ruwan magani, ruwan gura in sha ruwa, sauran a saka a ajiya. Ya mugunta kenan ai. Kaɗan san mana mu sha mana muwa.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke yin da Lagada, Lagada ɗan tashe a wannan zaure namu. Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama a sati mai zuwa, masu kallo, a wannan tashoshi namu na YouTube, tashar mu ta farko ita ce Damben Mazaje TV, sai kuma 'yar autatta Matatar Gaskiya.
Ɗayan gudu.
Za ku dinga laluban irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da ƙayatattun dambaye da za mu dinga kawo muku, wasannin gargajiya iri-iri za mu dinga kawo shi a wannan lokaci. Kuma masu kallo, idan kuka bi mu a wannan lokaci, za ku bi mu wato a daidai lokacin da za a yi festival na wato festival Bishin Festival wanda za a ke yi a garin Argungu. In Allah da mu muku alƙawari za mu kai ziyara a wannan gari Ni da abokin aiki na Musbahu za mu kai ziyara a in Allah ya da Alhaji Sani Mai Royal, kai ne mai masaukin mu. Alhaji Sani Mai Royal da kuma masoyan mu ne da suke birnin Kebbi da Yawuri, muna hanya za mu zo Bishin Festival in Allah ya yarda.
Muna hanya. Ni kuma na Ali Bature.
Eh, za mu zo mu kawo muku ziyara in Allah da za mu ku ne masu masaukin mu, za mu kawo muku ziyara, mu ɗauki wasannin gargajiya da ake yi.
mai wasan wuƙa.
Ka san Lagada, ita birnin Kebbi uwa ce mai bada mama, ita ta haɗa komai da komai. Kaga wannan Bishin Festival ɗin abu ne wanda duniya take zuwa. Wasanni wanda ake wanda duniya take zuwa.
Shi misali wasan, duk wani wasan Hausa ana
Duk wani wasa a nan ne zaka ga masu kamun kifi sun kamo kifi, ka shi kaman dan mutum a ruwa.
Aljani ne.
Zabgege.
Aljani ne.
Kuma gasa ake, wanda ya fi kamo, wanda ya fi girma shine duniya take ba kyauta. To za ka ga
Ruwan kawai a ajiye ki a wajen.
Shi ruwan ai ruwa ne babba, ai ka san ita birnin Kebbi inda ke ta ruwa ai a nan arewa dai tana da ruwa, a ruwa akwai katon ruwa wanda A nan ake kamo, kaga an shiga an kamo kifi, kaga kifi kamar ɗan mutum.
Na so in ga wannan abun. A wani bidiyo da na gani da yawa.
Haka ake kamo shi saboda tsabar Kowa ma har Turawa na zuwa.
Wanda aka ce shugaban ƙasa yana zuwa kenan.
To wannan program na, wato wannan program na Bishin Festival da ake a birnin Kebbi, in Allah da a Argungu za mu kai ziyara in Allah da wannan shekara, iznillahi ta'ala, in mai kowa mai komai ya yarda ya ara mana lumfashi, kuma za mu kai ziyara, kuma za mu kawo muku dukkan wasannin da aka
Gaskiya dai ban taɓa kallon wannan wasan ba, ya kamata in je in kalle shi bana.
Eh, ya kamata gaskiya.
Insha Allah.
To in Allah da masu kallo muna muku murna sannan
Sai godiya ga manya-manyan mu ciyamomin ƙasa. Suna nan su Aminu Kaura Goje, su ciyaman Ɗan Liti, su Ali Zuma, su ɓanɓarewa na hannun dama a yanzu. Kafin mu haɓaɗa hannun wani shi ma da na daman mu. To muna ciyamomi da wanda bamu sani ba dai, muna kowa fatan alkhairi. Akwai wani yaro ma, Isa Makwa, wani ɗan Isa Muhammad Makwa. Sannan ina da wani babban fans ina a nan garin yanzu haka, yaron kullum sai ya zo waje na. Ana tashi daga makaranta zai to waje na, kai sai na ce mai tafi gida. Zan ce mai ka tafi gida, soyayya gaske ce, amma kuma yanayin rayuwa, ka je gida kai iyayenka ce tunani a ina kake. Sai ke cewa ai ya gaya mahaifiyarsa ma waje na ke zuwa. Abu na farko da ta fara tambaya, kana shaye-shaye? Take tambayar yaron, ya ce a baya shaye-shaye. Ce to shikenan, Allah ya tsare. Zai zo in sa shi a mashin ya tafi. Yaro ne a nan Maraba yaron yake, na manta sunan shi.
Gaskiya ne.
Ina mai fatan.